بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan 4 na shekara ta 1447, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 9 na shekara ta 2025 a shekarar Girgori. Karatunmu na yau shine turmi na 501 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Bayan haka, gabanin mu shiga karatu, da na ɗauka yau ba za mu iya karatun ba ma saboda ban iya samun damar duba karatun ba, saboda na shagalta da wani abun da yake kuma karatu ne. Na san kwana biyun nan kuna ta jin cece-kuce da ake yi tsakanin mu'ahal sunna da wasu daga cikin sufaye, dan na ce wasu ba duka ba, musamman kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama ba wani abu ne sabo ba, sukar mu da kuma jingina mana ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in ban da rashin kirki a duniyar nan akwai masu koyar da mutane rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin ahlus sunna? Su suka fi kowa damuwa da karanta littattafan hadisai. Waɗanda ba su ba, wasu littattafai suka fi damuwa da su waɗanda ba littattafan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wani mawaƙi na cewa ahlul hadisi humu ahlur rasuli wa illam yashhadu nafsahu anfasahu shahidu. Masu karatun hadisan manzon Allah su ne mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ba su rayu da shi ba, domin kullum karatunsu sun ji manzon Allah ya ce, sun ga manzon Allah ya aikata kaza, an yi kaza a gaban manzon Allah, manzon Allah ya je, manzon Allah ya dawo, ya yi tafiya, ya je yaƙi, abu kaza ya faru cikin gidan manzon Allah, a masallacin manzon Allah, duka zancen kenan. In ma salati ne, ai mu muka fi kowa yin salatin gaskiya, saboda duk wani salati da ba salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba shi da matsayi, ba shi da daraja kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya fito daga bakin manzon Allah.
A matsayin abin da ya koyar da sahabbansa shine salatin da za su ringa masa. Wani ya ce wai na wani ya fi na wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nagarta da matsayi da falala, kaga akwai rashin kyautawa. Sannan wato abin da ya kamata da mu da su duka mu fahimta mu huta shine wato yanda muke ɓuɓɓugo dalilanmu da yanda muke shawowa madogararmu ta sha bamban da yanda suke shawowa. Saboda haka dole a ringa samun cin karo da wato kokawa da rikici tsakaninmu. Mu madogararmu Alƙur'ani mai girma, sai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma hadisan manzon Allah ingantattu nagartattu. Duk abin da bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba, kamar ba a yi ma a zamanin manzon Allah ba. Kuma bisa tarihi, ɗaya daga cikin waɗanda suke dangana kansu zuwa gare shi, Imamu Suyuti, da ke magana akan hadisan ƙarya, ya shelanta ya kuma kira su da sunansu na yanka, cewa wato mafi sharrin waɗanda suka yi wa manzon Allah ƙarya suke wato faɗin hadisan ƙarya babu kamar su, saboda su sun siffanta da wato malinta da ba a tsammata musu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Kaga mu kuwa duk abin da yake ƙarya ne bai inganta ba, ba mu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakan yake ba. A cikin alfiya da ke maganar nau'ukan waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, sai ya ce wal wadi'una ba'dhum liyufsida dinan wa ba'dun nasra ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'dun qad rawaw lil umara'i ma yuwafiqil hawa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abanaha al-ula hum. Yace wal bawabi'una, waɗanda suka yi wa manzon Allah ƙarya, ba'dhum liyufsida, wasu sun yi wa manzon Allah ƙarya ne kawai dan dai wato su ɓata addini, su kawo wani abin da hankali ba zai ɗauka ba, su ce manzon Allah ne ya faɗa, dan hakan ya sa mutane su gudu daga da'awar manzon Allah, su ce kai wannan wani irin zance ne. Kamar yanzu wai wanda ya ce manzon Allah ya ce kada a zagi farin zakara, la tasubbu dikal abyad fa inna dikal abyad sadiqi, kada ku zagi farin zakara dan farin zakara abokina ne. Kaga wannan ai ka san ya kirkira ne kawai saboda yi wa manzon Allah ɓatanci. Kamar hadisin ƙarya da aka ce wai Allah lokacin da ya so ya halicci kansa sai ya sa doki ya yi gudu, da ya yi gumi sai ya halicci kansa daga gumin wannan dokin. Kaga wannan kana ji ka san ba abin da zaka ce wanda ya faɗi wannan magana Allah ya tsine masa. Waɗannan sun ƙirƙiri hadisan ƙarya li yufsida dinan, kawai dan su tada hargitsi, su tada hayaniya, mutane ma su gudu ma wannan addinin, su ce gaba ɗaya ma a ce ma shi ma shirme ne. Li yufsida dinan wa ba'dun nasra ra'ayin qasada, wasu kuma suna yi saboda goyon bayan ra'ayinsu, ko ra'ayinsu na mazhaba ko ra'ayinsu na itiqadi, kamar yadda aka sami wasu daga cikin 'Yan Shi'a al-Khattabiyya da suka halatta wa yi wa kansu ƙarya su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan dai kawai su goyi bayan abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa. Kaza takassuban, wasu kuma 'yan wa'azin turmi ne kawai, sukan je su yi wa'azi ne, su ba da dariya, su faɗi ƙarya da gaskiya, su tara mutane a yi annashawa. Har yanzu muna da su irin masu wa'azin kasuwan nan ko a cikinmu. Takassuban wa ba'adun qadra waw lil umara ma yuwafiqil hawa, wasu kuma sun rawaici hadisan ƙarya ne kawai don su daɗaɗa ma wasu sarakuna a rai. Kamar yadda yanzu ko mitin kaje na hukuma, yadda za ka ji wani ya ta karkare yana yi wa manzon Allah ƙarya, yana cewa ai kamar yadda ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sunna ma yake cewa. Wato za ka sha mamaki, wato wasu dillalan sharri ne. Kamar yadda aka samu a baya, wani ya taɓa yi wa wani sarki ƙarya, ya ga sarkin yana wasa da tattabara, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a wasa in ba a cikin abubuwa guda huɗu ba. Sai ya ƙara ya ambaci cewa wato wasan gudu da doki ko kuma wasan harbin kibiya, sai ya ƙara ko kuma wasa da fiffike. Da ya juya sarkin bayan ya biya ya ɗan bashi ɗan na goro saboda ya faranta masa rai, sai ce karɓa dai, amma na san kai maƙaryaci ne. Da ya juya na san nace na san ƙiyar kan nan ƙiyar maƙaryaci ne. To sai Imam Suyuti yake cewa wa sharruhum sufiyatu, haka ya kira su da sunansu na yanka. Yace mafi sharrin waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya babu kaman sufaye. Qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u, su suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, wai suna neman, suna fatan Allah ya ba su lada. Suna cewa wai ba muna yi wa manzon Allah ƙarya ne don mu ɓata shi ba, a'a don mu so manzon Allah, ko don a so manzon Allah, ko don mu ƙara ƙawata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Imam al-Iraqi a Alfi al-Iraqi sai ya buga misali da wani mutum mai suna Abu Isma Nuh ibn Abi Maryam, Nuh al-Jami', wanda Imam Ibn Hibban yake cewa wai jama'a kulla shay'in illa sidqa, ya tara komai amma ban da gaskiya. Sunansa Abu Isma. Nahwu Abi Ismata idra alwara za'man anil za'man aw anil qur'ani faftara lahum hadithan fi fada'il as-suwar an Ibn Abbas fa bi'sa mabtakar فكل من أودعه كتابه كالواحد مقطع صوابه. Nace kamar cikin manyan makaryata wanda suka yi wai dan aso addini akwai Abu Isma. Wai ya ce ya ga mutane ba su damu da karatun Alkur'ani ba, surorin Alkur'ani guda 114 nan kowace sai ya kirkira mata falala na ta ƙarya ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ne ya faɗa. Wanda faqayyada Allahu laha nuqadaha fabayyanu bi naqdihim fasadaha. Inji Imam al-Iraqi yake cewa sai Allah madaukakin sarki ya tada mazaji waɗanda suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ta hanyar tantance zancensa. Ba wani zancen wani ɗan adam da aka yi masa hidima kamar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku masana yare, ko kun san wanda shi ɗayansa ne ke da dishinaransa kala-kala a duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Gharibul hadis da ka gan shi nan, ai wasu vocabularies ne da manzon Allah ke faɗa, aka sanya shi a tsarin alphabetical order, don in ka ga a hadisi an ce kaza sai ka ga ma'anarsa, amma da irin manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa ba littafi ɗaya ba, ba na biyu ba, ba uku ba. Ko ni yanzu a library na a wannan fannin kawai zaka sami littafi 5 zuwa 6. Na san ina da An-Nihaya fi Gharib al-Hadis, na san ina da Al-Fa'iq, na san ina da Gharib al-Hadis na Alqasim, Abu Ubaida da sauransu, waɗanda duka malamai sun yi ta yin wannan aikin. Mu koma alfiyan Suyuti, sai ke cewa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum. Sai mutane suka karɓa, suka ce ai wannan ai daga malami ne da rawaninsa da carbinsa, hakan nan yana fana tarihin manzon Allah, ya faɗi kaza kaza da kaza. Jama'a suka kuka har ana hawaye cewa wai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Hatta abana hal ula humu humu, har sai da aka samu mazajen farko waɗanda suka tantance tsakanin ƙwaya da tsakuwa, tsakanin zare da abawa. Imam Suyuti ya sara musu ya ce humu humu, su ne dai, su ne dai, in kana neman gwaraza. Saboda haka tunda akwai wannan bambancin na mu duk abin da za mu ɗauka a matsayin dalili sai daga Alƙur'ani, sai daga tacacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuwa waɗanda addinin an gina shi ne madogarar farko ita ce mafarki da kuma ƙaryar ana gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba da gaba. Wato gamuwa da manzon Allah fa ba wai kawai wato Shehu Tijjani da ya karɓi Salatul Fati ba, a'a, suna da yadda cewa ko su ma idan suna wuridi, in ana karanta Jawharatul Kamal, manzon Allah ba ma shi kaɗai ba, har Abubakar da Umar da Usman da Ali sukan zo gurin. Wa man tala Jawharatul Kamali sab'an yakunu sayyidul arsali wal khulafa'ur rashidun al arba'a ma dama dhakiran laha ba'du ma'a wa dhaka bil ajsadi lal arwahi wa laysa lil munkiri min najati. Wai wanda ya karanta Jawharatul Kamal, Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da Sayyidina Umar da Usman da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'un, cewa za su zo gurin da ake karantawa, za su zo da jikinsu ne, ba wai kurwarsu ne za ta zo ba. Walaysa lil munkiri min najati. Kai munkiri da baka yadda ba kake musantawa, baka da wani rabo. Irin wannan rabon a kai kasuwa ba ma san sa. To ga gafarta malam, tunda kuwa su sun yadda suna ɗauka daga riɓa-riɓan hadisi, to dole zai zamto cewa wani lokaci idan muka hura wato ƙasa akan irin waɗannan riɓa-riɓan hadisan, in suka ga in suka tashi duka karatun ya tashi, dole ka ga su ta haushi, hankalin su na tashi. Yanzu in ka ɗauki littafin Alburda, marubucin littafin Alburda, ko a karatun zaure ana ƙirga shi a cikin littattafan da ake koya don a san tsagwaron kalmomi da jarin Larabci. Dole ka sara masa, dole ka jinjina masa irin yadda ya tsara zuban waƙa. Ba za ka ce ka ci gyaransa ko ya yi kure a wajen tsara zuban baitin da yadda ya fasaha ba. Dama ana koya don a san Larabci, amma labarai kan na abubuwan da ba su inganta ba a ciki suna nan da yawa. Duk irin waɗannan abubuwan da yau ake ta surutu a kansu yana nan cikin Jawharatul Kamal, abinan Alburda da ke magana akan yaban manzon Allah. Shi ba yana da wato waƙe-waƙe har ma na shagali, ba wai na abinan ba. Shi yasa a ƙarshe ƙarshen Alburda yake roƙon Allah ya gafarta masa sakamakon wannan ƙasidar da ya yi akan sauran abubuwan da ya aikata. Saboda haka shi yasa za ga ya yi kwashe-kwashe. Wato ina so in ɗan ce muku zancen nan da ake akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda muka sani shine wanda Alkur'ani ya siffanta mana shi cewa shine yafi kowa kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Wannan kuma shine babban tambarin gaskiyar wato Gaskiyar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda mutum ne wanda ba a san shi da mummunan hali ba. Ya rayu a cikin cakwakiya irin ta jahiliya, amma sai gashi ya fito gareriya garau. Irin wannan kasan bayan da za a yi kuma a ƙarshe bayan ya kai shekara 40 ya ƙirga ya yi muku ƙarya. Shi yasa da kansu suke ce masa sallallahu alaihi wasallama al-amin. Allah ce wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya raba shi, ya yaba shi da kyakkyawan hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kaga wannan wato siffa ce ta mutum mai daɗin zama, jagora nagari da Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo cikin hadisan manzon Allah kuwa, kana magana akan halin manzon Allah, sai ka shiga cikin littafai musamman irin na Ash-Shama'il. Ba wai Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahaki Sulami al-Bughi at-Tirmidhi ne kadai ya rubuta littafin Ash-Shama'il ba, akwai malamai da yawa. Sannan littafin ad-Dala'il, Dalailun Nubuwa, asalin littafin Dalailu da ake cewa ɗin nan ba wai littattafai ne na salati ba, littattafai ne da suke kawowa wato dalilai da za su ƙara gwada maka wa girma da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abubuwa na banƙaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalailu da ake karantawa ba wai shine cikin dalailu wanda yake yayi fice ko shi yafi kowanne nagarta ba. Akwai dalailu mai isnadi na malaman hadisin gaske, shine ma dalailin gaskiya. To kaga kuwa su da suke ɗebowa wanda Imam Suyuti ya ce dama sun yi ƙarya saboda a yadda da su, ko an yadda da su, ko ana karɓan irin riba-riban zantuka daga gurinsu, kaga ba abin mamaki ba ne ba suka sun tara irin wannan abubuwa. Saboda haka kaga zancen da ake ta yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun san manzon Allah farko dai zuwansa gaba ɗaya rahama ne ga dukkan duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa, cikamakon manzanni, babu wani da yahu manzon Allah. Ana sayyidu waladi adama wala fakhara. Wannan kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda abin da ya faɗa kadai kenan, ai ya ishi komai. Shi shine shugaban duk wani ɗan adam, wala fakhara. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya fi kowa ma cikin halittar Allah daraja, ya hau mala'iku, ya fi kowa da kowa daraja. Dan shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wata halitta a duniyar nan ta ci gajiyar zuwan manzon Allah. To amma abin da muke cewa ba sai an hada da riba-riban hadisai ba, ba sai an hada da hadisan ƙarya ba waɗanda ba su inganta ba. Yanzu zancen da ake ta yi akan cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kaciya, haɗan uwa Malam Lawan ya yi wata magana da ke gwada cewa ai abu ne wanda aka sani akan iya samun wasu a haife su da kaciya. Saboda haka wannan ba abu ne wai wanda za a ce an wato kwarzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi akan sauran mutane ba. Irin wannan magana ta sa irin ta Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi, yace ai wannan ba wani abu ne wanda zai gwada wato ficen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sauran mutane ba, akwai abu da yawa. Zancen ko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an halicce shi da an haife shi da kwalliya idanunsa, shi dama wannan shi ƙarya ce ga shi gaba ɗaya ma babu ruwaya. Akwai zantukan cewa an haife shi an riga ya cibinsa an riga an yanke. To waɗannan ruwayoyi guda biyun, da na farko da wannan, ita ce wacce ma take da isnadi, za ga malamai sun alwace ta, amma kuma duka malamai idan suka alwace ta suka raunana ta. Cikin malaman da Alhakim cikin littafin Al-Mustadrak ya rawace ta, amma shi sai ce ma wai labari ne mutawatiri wanda Imam Zahabi Yake cewa wani irin tawatiri bayan abin da bai inganta ba, ina ya zamto mai tawatiri? Ya ci gyaran sa, tunda kun san shi Imam Hakim istadraka ala sahihain, illa iyaka ya tara abubuwa da yawa waɗanda ba su inganta ba, duk da cewa wai ya kawo wani abu ne na tsari kamar hadisan da Bukhari da ya kamata a ce ya rawaita ko suna kan sharaɗinsu bai rauce su ba, wanda kusan rabi biyu cikin uku a inji malamai cewa ba su hau kan wannan abin da yake kira a kai ba. Wannan zance ne na ilimin mustalah al-hadis, amma malamai sun ambaci wannan zancen gaskiya ne. A cikin Ibn Asakir a cikin tarihu Dimashq, Ibn Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa na tarihu Baghdad, da malaman sira sun ambata. Har ma wasu malamai sun yi ƙoƙarin inganta wannan ruwayan ta maganar cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, kamar al-Maqdisi cikin Ad-Diya al-Mukhtara. Amma dai duka malamai sun kare akan cewa wannan ruwaya ce wata take mi mawdu'a ta ƙarya. Shikenan, tunda kuwa bata inganta ba, mu za mu faɗa? Ba za mu faɗa ba sai abin da ya inganta. Su kuma kowane abu suna yi ‘yan kwashe-kwashe ne, saboda haka su za su faɗa, mu ba za mu faɗa ba. Mu kuma za mu ce abin nan da suka faɗa ba daidai ba ne ba, saboda bai inganta ba. To kaga ai wannan za a sha, za a jima ana me ana kai ruwa rana tsakaninmu da su. Kawai abin tausayi shine hukumomi, musamman irin na demokaradiyya. Ina gani da ba bai kamata su ringa tsoma bakinsu a cikin irin wannan zantukan ba. Don wani ya zo ya ce maka yanzu baya son, baka son manzon Allah, yanzu Allah ka kalli fuska ta kace bana son manzon Allah. Na tabbatar cewa littafin Shama'il Muhammadiyya na karantar da shi a nan garin sau uku, har gobe kuma sha'awa nake in sake karantarwa, saboda kullum zan ci qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai daɗi ka ringa jin labaran manzon Allah, tafiyar siffar manzon Allah, tafiyar manzon Allah, abincin manzon Allah, abunan yaƙin manzon Allah, shigar manzon Allah, fitar manzon Allah, duk komai na manzon Allah. Kawai iya zubin halittar manzon Allah da halayyarsa da ɗabi'unsa, zaka ji kana shauƙin kullum ka karanta. Amma duk da haka wani sai ya kalle ka ya ce maka baka son manzon Allah. Kuma wani abin takeici shine ka san shi dan mugu ne. Bambancin mu da su sai ya ƙawata musu kadai addinin shine ka kaunaci manzon Allah. In ka kaunaci manzon Allah a zuciya, ka yi abin daga dama. Mu kuma cewa muke yi a kaunaci manzon Allah. Babbar alamar ƙaunar manzon Allah ita ce yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Domin Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Ba ma aiko wani annabi ba sai dan ai masa wato biyayya da izinin Allah. Biyayya. Kun ga alqur'ani da Allah ke cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Cewa in kun kasance kuna son Allah da gaske da manzon Allah, to gashi ku bi ni. Amma sai gashi kai babu ruwanka a rayuwarka ta duniya da abubuwan bukukuwanka, kamar da muke gani a irin bukukuwan maulidi. Bayan Allah, na san masu hankali da masu nutsuwa da ilimi a cikinsu ba sa yarda da wannan abin da ake yi a maulidi a matsayin cewa wannan abin ana yi ne don san manzon Allah. Su karan kansu abin kunya ne, suna kuma faɗa cewa ba daidai ba ne ba a yi. Yanda yanzu ya zamto a sara akwai wata waƙa a ragargaza da manzon Allah kuma kican akwai wani abu da yawa ne wanda ake faɗa wa 'yan mata suke rawa suna karkada ƙirjinsu. Halara ta me ta girgiza ko shirme kawai malam. Kuma wato sai ma dan Allah yanzu wanda suke rayawo a gari kowane abu da na gaskiya da na shirme su ce wai na manzan Allah ne. A yawo a ce ga mawaƙan manzan Allah, ga 'yan islamiyyar manzan Allah, ga nyamuran manzan Allah, ga yarabawan manzan Allah, ga nigas ɗin manzan Allah, haka ne? Ga 'yan sara sukan manzan Allah, haka ne? Ga 'yan daudin manzan Allah, har karuwai sunan manzan Allah. Bayan Allah, don girman Allah, wannan shine zai gwada maka cewa wai yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu Hadha la amruka fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sil ilaha, kana sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anta tudhiru hubbahu, kuma kana ƙaryan cewa kana son manzon Allah. Hadha la amruka fil qiyas badi'u, wannan abu naka ba taba ganin irinsa ba, shirme ne. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, inda san da kake yi wa manzon Allah na gaskiya ne, da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, duk wanda ke ƙaunar wani zaka ga yana ƙaunar wato kwaikwayon wanda yake ƙauna din. Ba haka ba? Yanzu wanda yake son Kusari zaka ji kira'ar Kusari yake. Akwai yan Minshawi, akwai yan Jabir, akwai yan Huzaifi, ba haka ba? Ko malamai, malami ma wani wanda ya burge ka zaka ga ke kana ƙoƙarin hata yanda yake yin abubuwansa, wai kai ma kana kwatantawa yanda yake. To amma ku kun ce kuna son manzon Allah, amma kawai sai a maganganu kawai, kuma ba wai kawai zikiri da wannan shine kawai bai yawa. Kuma zikirin ma sai ka ɗauka cewa kamar wasu wato sun fita daga cikin hayyacinsu ne, kamar suna mantawa da faɗin Allah subhanahu wataala a wasu gurare alƙur'ani ƙarara: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilina. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a ranka. Ƙur'ani ne ba, aya ina tsammanin ta 205 a suratul A'raf. Wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a ranka. Ba wai ka yi ringa yin zikiri a tunani tunani ba, a'a, ba wai ka ringa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Kada ka danka yasa manzon Allah wata rana ya ji wasu sahabbai a lokacin aikin haji suna Allah Allah, ya ce kai arbi wa ala anfusikum, ku sauka kanku, wanda kuke kira ɗin nan fa yana ji, haka ne, yana kuma kusa da ku bayan Allah. Wa dunal jahri min alqawl, ba tare da bayyanawa da magana ba, bil guduwi wal asal, da safa da yamma, wala takun min al ghafilin, kada ku ringa yin abun wato da kamar na rafkananu, kada ku zamta cikin rafkananu. A cikin littafin Jalalaini har yake cewa bitashaqquqi wa raf'i saut, da kuma daga murya, haka shi ma da kansa Imam Suyuti ya fassara, in ban yi kuskure ba, dan wannan tsohon zance ne bayan Allah. Saboda haka ni abin da nake ganin ya kamata a yi a wannan duniyar, tunda duniya ce ta faɗi sanka, dokoki irin na ƙasa irin ta Najeriya ya ba wa kowa dama a da ya kira zuwa ga abin da ya imani da shi. Irin damar da aka baka shi aka ba wa wanda yake addinin Kirista, shi aka ba wa wanda yake ma bai da addini. Ba za ka ce dan me baka addini na ba, an baka dama daga zarar. To ina gani kamata yi kawai maimakon a ringa ta da rigima ko a ringa ta da husuma ko a kafe a ci zarafi, a yi sharri, a yi zagi, an gane, kamata yi kawai a ringa mai zube ban mai ban ƙwarya. Yanzu wanda ya karanta littafin Alburda da labarin da ya bayar akan haihuwar manzon Allah da ma makamantansa, dole in yana maka labari ka ji kaman tatsuniya yake yi, kai da ka sha ruwan sunnar Manzon Allah ingantacciya, nagartacciya, tacacciya, ba riɓa-riɓa ba. Saboda haka tunda kuwa akwai wannan bambanci, dole kullum a ringa samu, a ringa yawan samun irin wannan saɓani tsakanin mutane. Sai dai kawai dole a je halin da ake ciki a Najeriya a irin wannan yanayin, dole a samar da wato wani tsari da za a ba wa dama waɗanda suka dace su ringa yin magana, su yi magana. Ban ce a sa dokoki ga masu wa'azi cewa sai kana da lasin ba, yana nasa hatsarin ƙwarai da gaske, saboda in aka sa waɗannan dokoki ƙarshe sai ya zamto sai wanda yake goyon bayan ka zaka ba shi lasin. Kamar yadda yanzu hukumomi suke, Duk wani wanda baya goyon bayanka, komai nagartarsa, malamin banza ne, shaiɗan ne, ba Allah ne manufarsa ba, yana da wata kullalle ne a zuciyarsa. Wanda ke goyon bayanka kuma komai ja'ircinsa, ai muna gani ko shine na Allah. Wanda kaga yana da hatsari ƙwarai da gaske a lamarin addini a irin wannan damar a bari. Amma dai akalla cin mutunci da zagi irin na tasha, ya kamata a ringa yin amfani da irin yanayi irin na zamani. Duk wanda ya maka ba daidai ba, ka fito masa da me da irin yaren da zai gane. Tunda dokokin Najeriya akwai cyber stalking, ya kamata duk wanda ci zarafin wani ame a ci masa, ba wai mutunci ba, a ci masa hukunci. Domin wani lokaci famane ita da alaikum fa'atadu alai bi misli ma atada alaikum. Ni dai ina daga cikin mutanen da ban yarda da ɗaukan irin waɗannan mai ba wulakancin ba, sam sam ban yarda ba, ban amince da shi ba, ban yarda ba. Wani abun ban mamaki, kwanan nan wani daga cikin waɗanda suka raba gari da hukumomi a nan garin ya je gidana yana bani haƙuri, yana cewa, "Malam, na maka kaza, na maka kaza, na ƙulla maka kaza, na yi kaza, na yi kaza, ina so ka yafe mu." Sai na ce masa, "Wallahi tallahi kai ka wahalar da kanka, domin duk abin da kake da cutarwa mai sarfa ma san kana yi ba. To da ka kai wahalar banza, kai tunanin banza, kai aikin banza, cutarwarka bata zo inda me nake ba. Kaga kana aikin banza kenan." So kusan haka ake. To ya kamata bayan Allah, kaga mutum da kansa ya zo ce maka yayi sharri, kaga akwai wannan, akwai hatsari a ciki. Ya kamata duk inda muke musulmai ne mu, ko mu N PDP ne, ko mu yan me APC, ko dan APGA ne, ko dan LP ne, ko ma dan kai ko waye ne, ba wanda aka hana shi ra'ayinsa. Amma gaskiya idan ta zo kan addini, mu tsaya mu tsage mai gaskiya. Kamar yadda kuke za ku shaida ne, tun da Allah maɗaukakin sarki ya sa na fara wannan karatu tsawon shekara 14 kenan yanzu a wannan masallaci, babu wani ɗan adam, babu wani sunan wani mutumi da muka taɓa kira, ko sunan gwamnan da aka yi a zamanuka daban-daban da suka mai wuce. Wallahi tallahi mutum bai kai ba in haɗa sunansa da sunan manzon Allah. Ni tunani na kenan. Amma in kaman ba daidai ba, sai in je in sa tubarau ina in nemi haƙƙina irin yadda ya dace, amma ba kan mumbari ba. Amma kan mumbari guri ne na karantar da mutane addini. Allah maɗaukakin sarki ya sami da shi. Da karatun. قال البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا وقف شيئا فلم يدفعه إلى غيره فهو جائز. To, nuska ta Malam Usmanu ta sha bamban da taka. Hada naka ma? Ba mai irin nawa? Yawwa, to alhamdulillah. Na samu mutaba'a. Kun san da ya ce da can can ai ba bugawa wa ake ame a maɗaba'a ba. Galibi malamin ya rubuta littafi, in ɗalibansa suka kwafa, suka sake wato karantawa, ya sa musu alamar ya yadda, to ƙarshe wasu ake ba wa su yi su kwafi. Duk lokacin da kuma kwafi za a yi daban-daban kuma da rubutu, dole a ringa samun ɗan bambanci. Wani ya ƙarshe ya je ya ɗan rubuta wani guri da me da ma'ana. Ka ga nan guri ni a guri na babun idza waqafa shay'an falam yadfa'ahu, kai kuma kace qabla an yadfa'ahu. Duka abu ɗaya ne, duka saƙon ɗaya ne, amma illa iyaka kawai wani ne ya ce ungo, wani kuma ya ce gashi, wani ya ce karɓi, wani ya ce. Babun kitabul wasaya muke, amma mun faɗa tun sati 3 da suka gabata cewa Imam Bukhari ya yi switching daga hukunce-hukuncen wasaya ya koma bayani akan al-awqaf, ko cewa babu idza waqafa shay'an, babi da za mu ji idan mutum yayi waƙafi na wani abu, falam yadfa'ahu ila ghairihi, amma da yayi waƙafin Bai ɗauka ya miƙa ma wani ba, fa huwa ja'izun. Imam Bukhari ke cewa hakan ya halatta. Abin da yake nufi shine, abin da aka fi sani shine idan mutum ya waƙafi, zai ɗauki waƙafin kwacakwam ya ba ma wani, ya zamto shine nazirul waqf, mai kula da wannan waƙafin, ko in hukuma ce mai kula da wannan waƙafin, yadda ko da bayansa hakkinta ne ta ci gaba da a kula da wannan waƙafin, illa iyaka kawai shi zai ambata cewa wannan waƙafin ya yi wa kalar mutane kaza ne ko mabukata kaza ne. To in kuma ya ce e na yi waƙafin rijiya ta kaza, amma ko bai cewa ne kula masa da ita ba, ya zamto cewa tana ƙarƙashin kulawa, tana ƙarƙashin kulawarsa ne, tana nan dai a sunanta waƙafi. Shine Imam Bukhari yake cewa fa huwa ja'izun. Duk da cewa malamai sun yi saɓani akan wannan babin ko Imam Shafi'i da Abu Yusuf da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ya halatta ai haka, kamar da Imam Bukhari ya ambata. Wasu kuma daga cikin malamai ba sa ganin haka, amma alƙawlin raji cewa hakan ya halatta. Imam Bukhari ce ga hujjata: li'anna Umar radiyallahu ta'ala anhu awqafa wa qala la junaha ala man waliyahu an ya'kula wa lam yakhussa in waliyahu Umaru aw ghayruhu. Sayyidina Umar, kamar da muka ji a baya da isnadi zuwa gare shi, cewa lokacin da ya waƙafi sai ya ce la junaha ala man waliyahu, babu laifi ga mutumin da yake kula da wannan waƙafi anya a kula, shi ma ya ɗan amfana daga wannan waƙafin. Walam ya khussa in waliyahu Umaru aw ghayruhu, ba tare da shi ya bambanta cewa wanda zai ci gaba da kula da wannan abun Umar ɗin ne shi kadan kansa kenan ko wani ba. Ku duba yadda Imam Bukhari ya kakalo wannan hukunci daga wannan zance. Duk da cewa malamai suka ce wannan istinbatin nasa akwai ta cewa a ciki, amma dai ga wani a gaba. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي طلحة: أرى أن تجعلها في الأقربين، فقال: أفعل، فقسمها في أقاربه وبني أمه. Kun san labarin Abu Talha mai gonar Bairuha, wanda lokacin da ya ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, sai ya ce duk cikin dukiyarsa ba wacce yake so da ƙauna kamar gonarsa mai suna Bairuha. Sai ya ce wa manzon Allah, gashi na kawo ta a sanya ta wa hidimar Allah da addini. Sai manzon Allah ce a'a, ka je dai ka sanya ta dan hidimar danginka na kusa da kai. Ko kaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida masa kula da ita hannunsa. Kaga kamar manzon Allah da ya ba da ita kuma an dawo da ita hannunsa, wanda ke gwada cewa ya halatta ka kula da kayarka kenan. Fa qasamaha fi aqaribihi wa bani ammihi, sai ya raba ta tsakanin ‘yan uwansa da kuma ‘ya'yan baffaninsa, wanda mun ji a baya ya ba wa Ubayyu ibn Ka'ab da kuma Hassan bin Thabit. Babun idza qala dari sadaqatun lillahi wa lam yubayyin lil fuqara'i aw ghayrihim fa huwa ja'izun wa yad'uha fil aqrabina aw haythu arada. Nan mun yi daidai da ku ko? Da nawa da naku ɗaya ne? Babun idza qala, babi Imam al-Bukhari yake cewa da mutum da zai yi waƙafi sai ce dari sadaqatun, gidana sadaka ne, yayi amfani da lafazin sadaka, gidana na ba da shi sadaka, walam yubayyin lil fuqara'i aw ghairihim, amma bai ce sadakar nan a ba wa fakirai ko wa 'yan hanya ko wa masu tafiya jihadi, bai ambata ko su wane ne za a bayar mu wannan gidan ko gidan zai ringa yi wa amfani ba. Imam Bukhari ya ce fa huwa jaizu, yayi wato sadaka da irin wannan lafazin ma ya halatta. Wa yad'uha fil aqrabina aw haythu arada. Daga baya In ya ga dama zai iya bayar da shi wa ‘yan uwansa ko ma ga waɗanda yake so, tunda dai ya ce wannan dari sadaka, amma bayanin ya abin zai yi, suwa za a bawa daga baya in ya faɗa ya tantance ba a bai laifi ba. Imam Bukhari ya kawo haka ne saboda wasu daga cikin malamai suna da ra'ayin cewa daga zaran ka ce gida na sadaka ne, to kai tsaye wannan abin ka ba da shi fakirai, ko da baka ambaci a fakiran ba, domin dama inna masadaqatu lil fuqara'i, a zakka ma kenan. Kuma dama kaga a bambancin sadaka da kyauta, ita kyauta a bace da ake bayar da ita a matsayin girmamawa, recognition ne, ana ba mu wanda yake da shi ma, ana ba shi ne alama ta kaddarawa da girmamawa. Shi yasa ga ana ba mutum kyauta ma wani lokaci ba ta da wani balo, kawai takarda ne a ce an baka kyautar girmamawa. Amma ita sadaka ana bayar da ita ne wa waɗanda suke mabukata, ba a bawa wanda ke mabukaci ba. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي طلحة قال أحب أموالي إلي بيرحاء وأنها صدقة لله، فأجاز النبي صلى الله عليه وسلم ذلك. Duk dai akan hadisin Abu Talha, da Abu Talha ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gona ta na ba da ita sadaka, ita ne gonar da na fi ƙauna a cikin dangin dukiyoyi na, babu kamar Bairuha, wa annaha sadaqatun lillah, na ba da ita a matsayin sadaka dan Allah. Fa ajaza annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai ya karɓi wannan abin da ya bayar, ko ya tabbatar da cewa bayar wanda ya yi da wannan lafazin ya yi. Wa qala ba'dhum la yajuzu hatta yubayyana liman wal awwalu. Wasu daga cikin malamai anan Imam Bukhari in ya ce wa qala ba'dun nasi wa qala ba'dhum, mun saba kullum in ya faɗa ka yana yi wa Shafi'iyya ne, ay Hanafiya ne ko mutanensa, amma a nan gurin Shafi'iyya suna suka ce in baka ce gasuwa ka bawa ba to sadakar ba ta yi ba. Ya ce wal awwalu, masu cewa ta yi a sahu, zancensu shine ya fi zamtowa mafi inganci, mafi nagarta. Babun idza qala ardi aw bustani sadaqatun an ummi fa huwa ja'izun wa in lam yubayyin liman dhalika. Babi da zamu ji da wani zai ce ƙasata ko filina ko gonata sadaka ce da na yi wa mahaifiyata, fa huwa ja'izun, ya halatta, wa in lam yubayyin liman dhalika, ko da bai yi bayanin to da ya ba da sadakar masuwa ba, a haka ma yayi sadakar ta yi. In ya so daga baya in ya faɗi ga suwa yake so a bawa sadaka, in kana cewa lillahi kawai ta yi, sauran abin da ya rage ka ƙarasa daga baya. Nan Imam Bukhari zai kawo mana hadisi. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد ابن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني يعلى أنه سمع عكرمة يقول أنبأنا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه توفيت أمه وهو غائب عنها، فقال يا رسول الله إن أمي توفيت وأنا غائب عنها، أينفعها شيء إن تصدقت به عنها؟ قال نعم. قال فإني أشهدك أن حائطي المخراف صدقة عليها. محمد بن سلام البيكندي دقى مخلد ابن يزيد قال أنبأنا وأخبرنا ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج قال أخبرني يعلى سابانيني إلى يعلى بن حكيم وقيل يعلى ابن مسلم Ibn Hurmuz wa qila ghayru dhalika annahu sami'a Ikrimah ibn Ammar kenan yaqulu anba'ana ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas kenan, radiyallahu ta'ala anhuma, anna Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Ubada al-Ansari al-Khazraji ko shugaban kabilan Khazraj, tunda Larabawan garin Madina al-Ansar manya-manyan kabilunsu guda biyu ne. Akwai al-Ausu, shugabanta Sa'ad ibn Mu'az, sai kuma al-Khazraj Sa'ad ibn Ubada. Yace tuwfiyat ummi wa huwa ghaibun anha, mahaifiyata ta rasu amma lokacin bana nan, lokacin sun je yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ghazwatu Dawmatu Jandal. Faqala ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat wa ana ghaibun anha, mahaifiyata ta rasu a lokacin da bana nan. Ayanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, shin in na yi mata sadaka hakan zai amfane ta, za ta ci gajiyar wannan sadakar? Qala na'am, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Qala fa inni ushiduka anna ha'iti al-mikhrafa sadaqatun alaiha, gona ta mai wannan suna al-mikhraf ko ta wannan guri sadaka ce gare ta. Wannan kaga ƙarin dalili ne akan cewa duk wanda ya yi aikin alheri bayan mutuwar mahaifansa, ya ce wannan aikin a ba da shi ga mahaifan nasa, za a ba su. Amma ga wata matsala yanzu, idan mahaifin mutum ya rasu, da yawaita masa addu'a, da ya gina masa masallaci ko ya gina masa masallatai, wane ne fi? Ya gina masa masallatai ba ana sallah a ciki, ya gina masa rijiyoyi, ya gina masa makarantu. Na'am, to kun haɗe mun baki kun ce addu'a. Malam Usmanu kuma ya ce haɗa biyu. A cewa aka ya zaɓi ɗaya, masallaci ya fi. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yau kan Allah ya kawo ka hannu, jama'a sun yi can kai kayi nan kuma sun bi ga gaskiya. Malam Usman, idan mutum mahaifansa suka mutu, babu wani abin da zai musu, zai ringa yi musu, da zai ringa amfanar su kamar addu'a. Ya fi duk wani abin da za ka yi musu. Wanda ya gina musu masallatai ya manta da su, ba zai amfani su kamar ya yawaita musu addu'a ba. Ka duba ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa yi idza mata Ibnu adama qata amaluhu illa min thalath. Idan bawa ya rasu, aikinsa gaba ɗaya yakan tsaya cak in banda abubuwa guda uku. Daga ciki sadaka mai gudana wanda ya yi wa kansa yana raye. Abin da ka yi wa kanka da kana raye zai fi amfanar ka kan abin da aka maka bayan baka nan. Aw ilmun yantafa'u bihi. Allahu akbar. Allah ya sa ilimin mai zamto mai albarka. Allah ya sa wannan abin da muke yi yan bayan masu amfana. Wa aw ilmun yuntafa'u bihi, ko wani ilimin da za a amfana. Yanzu kaga wanda ya ta zage-zage za a amfana da shi, wanda ya ta ashariya za a amfana da shi, wanda ya yada bid'a za a amfana da shi, wanda ya cutar da sunna, duk wannan abun zai zamto mai wuziri, laifi ne gare shi, ko da kuwa sunan abin da yake yi wa'azi. An gane? Amma idan ya karantar da mutane abin da zai ƙara danƙon zumunci da alaƙa da kyautata bauta tsakaninsu da ubangijinsu, ko ya koya masa yadda zai gudanar da ibadarsa, ko ya sa masa kyawawan ɗabi'u, wannan shi ake kira ilimi. Aw ilmun yuntafa'u bihi. Kwaga sai ba a ce kowane ilimi ba, sai aka ce ko ilimin da za a ringa amfana da shi. Ko a nan gurin sai aka ce awwaladun salihun yad'u lahu, Ko yaransa nagari wanda zai masa addu'a. Imamu Ahmad yake cewa idan kana so ka gane cewa kai yaro ne, kai mutum ne nagari, to ka duba yanda kake damuwa da yi wa iyayenka addu'a. Gwargwadon yawaitar yi wa iyayenka da tuna iyayenka a addu'a, gwargwadon wato nagartarka kenan. Domin kamar wani tambari ne aka bayar, amma sai wanda yake nagarin zai damu da shi. Kamar sallar walha ne, manzo Allah ke cewa salatul awwabin hina ma yarmidul fisal, sallar bayin Allah. Ga ta dai abu aba ce wacce take mai sauƙi, amma sai aka ce mai masu yin ta bayin Allah ne. To zai yi wahala wanda ba bawan Allah ba ya damu da wannan sallar. Allahu akbar. A cikin hadisi, Malam Usman, saurara ka ji, a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad na Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ke cewa ranar gobe kiyama za a tada wasu iyaye a ce musu ga wannan ladan ku ne, su ce a'a, ba namu ba ne ba, mun san me muka shuka a wannan duniya, wannan ba irin ladan ba namu ba ne ba. Sai a ce musu naku ne, ai ƴaƴayenku ne da suke muku addu'a suka tara muku wannan ladan. Sai a cikin hadisi aka ce addu'ar ƴaƴayenku ne, ba a ce me ba, ayyukan ƴaƴayenku ba. Wanda ke gwada muku mahimmanci yi wa iyaye addu'a bayan ba sa nan. Wa sallallahu wa sallam, amin amin amin. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da sauran musulmai. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.